Mai Wushirya ya tona asirin su Murja da Aisha Najamu. Me ya jawo faɗar Aishatu Isiyaku da jami'in immigration? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya tona asirin Murja da Aisha Najamu kan ainihin abun da ya jawo suka fara faɗa. Lalle mutane da dama sun yi ta cece kuce kan bikin KB International da aka gudanar, inda aka ga Idris Mai Wushiryan ya fi karkata hankalinsa a kan ita Murja Kunya, ya share Aisha Najamu, wanda hakan ne fa da aka yi ta yaɗawa ya maɗiɗi a social media, ya jawo Mai Wushirin ya fito ya bidiyo inda ya tona asirin ainihin abin da ya jawo faɗa da kuma abubuwan da suka jawo yanzu an shirya kan matsalolin da suke fuskanta tsakanin su su uku. Lalle an ce mutane ba a iya musu, to daɗin daɗawa dai kawai ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda rikicin ya ɓarke. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan wala mutane ko wai me yasa ku mafiya yawancin ku da kuke zuba data gaba ɗaya asara ta kuke? Mafi yawancin ku a kaso 100 kaso 99 duka tsinannu ne. To su sun fi son kullun a dinga ta da hau da masifa yadda ka san za a ta da Badar ko a dawo da Uhudu. In ban da ku tsinannu ne, a satin da ya wuce ɗin nan ma mun yi aiki da na jama a gidan zu, kuma na yi posting gashi nan nice, amma saboda wai jiya wai an ce wai mun yi bidiyo, wai ina ta yin bidiyo da su Murja da su waye, tunda muka wai kamar tunda muka shirya da Murja wai ba ma magana da na jama, mun samu matsala kaza da kaza, saboda ku tsinannu ne. To ai in dai ni na tab, ai in dai ni zan fito in iya yi wa ko na jama habaici ko zagi ko in faɗi wata magana a bayan idanta, to ai na cika ba dan halak ba, na cika tsinanne. Dalilin da yasa ku na ce haka, ko babu komai na ci, na sha, na sa, na yi rayuwa, kuma an yi wa juna, kowa ya mori kowa. Kin ga kuwa in dai da akwai wani kai ni idan ba dan ba a dawo da baya ba, da wallahi mutanen da na faɗa da su a baya ma ba zan yadda in yi ba. A yanzu ba tayim ɗin faɗa da ni da na jamu. Au Murja da ni da ita alaƙan mu daban, alaƙan mu da na jamu daban. Murja yar TikTok ce, ni dan TikTok ne. Na jamu yar TikTok ce. Zai yiwu duk inda na janyo Murja sai na janyo na jamu? Ba zai yiwu ba, ba masana'antar mu ɗaya ba. Zumuncin Allah ne ya haɗa ake yi. Amma ku saboda 'ya'yan karuwai ne da ke tsinin, to ni har in zan zagi mutum har sai na zauna ina ɓoye-ɓoye. To wallahi kaddara ce ta sa na yi ma na yi da na yi faɗa da waɗanda na yi da su a baya, amma a yanzu ne wallahi ba zan yi da su ba, saboda yanzu an daina tara duniya makiya. Wallahi gaba ɗaya an daina yayin tara makiya. Yanzu ƙara ka rabu da kowa lafiya. Duk wanda ya zo maka da faɗan ma, nemi yadda za ku yi ku zauna da shi lafiya. Me kuke so to in yi? Ni da ƙiƙi ne, namiji ne ni. Duk iskanci nan da kuke gani, ai hankali na ba ɗaya da nasu ba. Kawai yanzu kuma kawai sai a ce yanzu kai imagine ka sa a ranka, kawai sai a zo a ce maka kai yanzu a matsayin nan naka kana zaune ka koma gindin waccan mace ka zagi waccan waccan, to ai ka tafka asara. Ni kuwa musamman ma ni da nake tafiya kaina, in na gaji in zauna in banka sigari wuta in ci gaba da tafiya, sai in zauna ina zaɓar side. Wallahi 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 wannan rantsuwa har zuciyata, in duk ran da na fito duniya, duk ran da na fito a duniya na zagi na jamu, to na tabbatar da cewa na yi asara. Kuma ku yi saving bidiyo ku ajiye. Kuma na tabbatar da cewa ni ba dan halak bane ba, saboda ko babu komai mun yi mutunci baiwar Allah nan. Kai ƙarshen abubuwan ma da suka faru a ƙarshe ƙarshen nan, ran da mahaifiyata za ta rasu fa, baiwar Allah nan ƙarfe nawan dare ita ta turo min fa mai mota tun daga asibiti, tun daga unguwarmu ya aka ɗauke ta aka tafi da ita cikin gari. Ana cewa mahaifiyata ta rasu fa, baiwar Allah nan tana gurin shooting aka fita ɗauko kafa ta taho a asibitin da ita aka ɗauki babu ma aka tafi da ita gida. Sai kuma kawai sai in zo sai in ce bari in fito kawai. To kawai dai rayuwa ce, ba yadda za a yi Murja ta zo muna ko Fir'auna ne ni a zo a yi min gaisuwar ma. Akwai wa'anda na rantsuwar duniya idan za a mutu wallahi ba zan taɓa musu magana ba, ba kuma shirya da rayuwarsu ba. Amma tsabbi da mahaifiyata da ta rasu sun nuna min ko da biyu suka zo, ni dai na karɓe su da zuciya ɗaya, saboda sun zo sun nuna min alhini. Murja ta zo ta yi nata, Najamu ta zo ta yi nata. Don haka wannan abin ku da kuke so kullum a yi ta topic akan tashin hankali, to ni ban san da wannan magana da kuke faɗa ba, sai dai in ban sani ba kuma ko a ina ku kuka je kuka jiyo tsinannu mutsiyata. Kuma faɗan da nake yi ai akan kowa nake yi. Ai yanzu babu dan fim, babu dan TikTok, ai kowa yanzu ya zama wannan artist ɗin kansa, tunda kowane tsinanne yana kafe kyamara ya abin da ransa yake so. Kawai ku zo ku sa mutum a gaba ku zo ga wata maganganu wai na jamu wai kaza, wai yanzu ba ma magana da ita, wai ba ma me, saboda ku ƴaƴan karuwai ne. Magana kuma da na fito nayi wannan akan abin da yasa na fito nayi wannan magana, saboda kawai in shaida wa duniya.
Ta fara ajiya a kaina duk ran da zan fito wannan baiwar Allah in ce na zage ta ko na yi mata wani abu da kuke ta tunani, to Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaggawa saka mata. Kuma na tabbatar da ni ba dan halak ba ne in dai na fito na zage na jamu mutsiyata, 'ya'yan karuwa, 'ya'yan gwado-gwado, matar da muka ko babu komai daga aini na daina wannan abin. Ai koya kai ko saman shan fiyota ne ya haɗa ka da mutum kuka rabu, to kar ka bari wata rashin mutunci dan saɓani ya biyo ka ci mai mutunci. Bare ba ta yi min ba, ba ta zubar min ba, ba ta zagi nawa ba, ban zagi nata ba, ban yi wani abu ba da mutunci. Kawai dai abu ɗaya ne, ni dai na san cewa yanzu muna tare da Murja, ka gane? Kuma sannan Najam yanzu ba a hanyar me ake cewa, ba a hanyar gidan da take da a nan take ba, shi yasa dole ba za a dinga ganin yawan ganin mu tare ba. Musamman ma ni tun da mahaifiyata ta rasu, business ɗina ne fa TikTok. Ba ku ga an ɗauko Teemah Makamashi da Rashida mai sa an haɗa su acting ba? To Hadiza Gabon ma da Nafisa Abdullahi da an haɗa su, kuma an ce duk sun taɓa samun saɓani. To business ne yake haɗa ni ma, business ne ya haɗa min in yi aiki da Murja, in yi da wanda duk na samu. Ni kowa nawa ne, sai in wuni a gida in wata, sai in wata ɗaya tunda mahaifiyata ta rasu na daina wannan. Ni ina ma nake wani yawo. Na jamu tana da shi ba ta da shi, haka za sai na ci na sha a gidanta har gobe da safe. Kuma na san ina da wannan alfarmar, amma to ku tunda tsinannu ne ku, shi yasa na ce bari in fito in yi wannan magana kafin in fara tafiya a hanya. Mutane suna tare ni, suna tambaya, suna cewa wai me ya haɗa ni da Najama, me ya haɗa ni da Najama? Alkhairi, kuma har abada alfarmar Annabi shi zai raba mu. Saurayin ta da take so ta aura, yake son ya aure ta, shine sanadiyar dama kullum in yasa in za su yi zance ko in suna tare ko a gurin shooting ko a ƙofar gidansu, shine kullum muna tare. To shi yanzu baya nan, yana Qatar, yana makaranta, yana business ɗinsa. To kin ga dole za a ɗan samu ba yanzu ba za a yi dinga gani da ba tsinannu da ba ca kuka yi na tare a gidanta bacci na sha ta sutura ta za Saudiya ma ita ta kai ni. Shine yanzu kuke so ku zo ku dinga haɗa masifa a comment, in fito in zage wani ko in zage ta ko in ce me. To wala in dai na zage ta na yi asara, saboda ni na san sanadiyar ta akwai mutanen da suka daina mu'amala da ita ko suke yi mata wani kallon bata san me take yi ba ko wani abu, amma duk ta ji ta yale. Sannan kuma sai in fito sai in zage ta saboda ku. Allah ya tsine muku albarka, mutsiyata tsinannu. Saƙon kuma duk inda kuka tura shi ku tura shi. Ni dai na faɗa, duk ran da na fito na zage na jamu, ni ba dan halak ba ne ba, kuma Allah ya gaggawa saka mata. Kuma ba na fatan abin da zai sa ko saɓani harshe da haƙuri ma ana samu, to mu ba ma taɓa samu ba. Duk abin da za mu da na jama a gurin, in ma na haushin ne a gurin za ta gama bambaminta ko in gama nawa a wuce gurin. Dan ina mu'amala da Murja, wato so kuke ku ku daɗa haɗa wata masifar irin ta baya. Ba lokaci wallahi, ban taɓa tunanin abin da zai kawo sanadiyar wannan dina da Murja ba, sai gashi Allah da ke shine. Kuma na je dama gaban ƙasa na faɗa, na ce Allah duk wanda alkhairi ne a gare mu, ko ba ma so ko muna so, Allah ka haɗa mu da shi. To kuma Allah ya sa sai gashi na zo, mahaifiyata ta rasu, matan nan ta zo ta gidan mu ta yi min gaisuwa, muka ci gaba da zumuncin mu. Dama muna yi, ku kun fi son kullum a yi dinga tashin hankali. To ni dai na fito na yi disclaimer, ya rage naku, ku yadda ko ku yadda, duk uban ku ya da kyancin uwarsa, duk wanda ya yadda. Tsinannu ƴaƴan karuwai, a ƴaƴan gwado-gwado, wai mun yi faɗa da na, to ni ko in na yi faɗa da na jamu, to ai ni ko da wallahi tallahi da ƴan kidnapping ma sai sun ɗauke ni. Saboda ko san da muna gidan yari da muka fito daga gidan yari, ba yadda ban yi in shirya masu ma tsakanin su ba, tunda sun taɓa rayuwa, sun ci albarkacin juna. To amma lokacin ita waccan, ita ma mahaukaciyar, wasu suna ta ziga ta, suna me suna me, tunda muna maganar mu a gidan yari muna komai har aka gama kes din mu ran da muka fito, na yi niyya in shirya su in san yadda dai na ga taƙi. Ni kuma a lokacin na ce wallahi tallahi ba zan rabu da Najamu ba, saboda ba zai yiwu ba don wani in ce wai aboki zai wani zai zaba min abokin rayuwa. To lokacin ita ma yan ziga suna ta ziga ta, ta haƙura da ni din.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine, shin me ya ja faɗan Aishatu Isiyaku da jami'in immigration? An dai samu matsala a masana'antar TikTok tun bayan wani faifan bidiyo da ya bulla na Aishatu Isiyaku, inda ta bayyana jami'in immigration ya ci mutuncinta kan ta nuna masa shaidar katinta na ɗan ƙasa, amma ya ce sai ta je ta ga ogansu, wanda hakan dai ya faru ne a hanyar Kano zuwa Daura. Lalle wannan jami'in immigration dai ya tare su ne kan yana zargin cewa akwai waɗanda suka shigo ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ne fa ya jawo ita Aishatu Isiyaku ta bayyana masa cewa ita 'yar ainihin Najeriya, ta nuna masa katin shaidar ɗan ƙasa. Amma duk da haka wannan jami'i ya ce a'a, sai ta je ta ga ogansa. To daga nan ne fa ta yi bidiyo ta nuna wa duniya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku.
Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Wallahi kowa ya kai baka isa ka karɓan min waya ba. Na nuna ma national ID card ɗina, sannan na nuna maka ni 'yar ƙasa ce, sannan ka ce wai sai na iske oganka. Me zan ma oganka? Must I go and talk to your oga? Ba zan yi magana da oganka ba. Kana immigration har kana gaya min wai dan arewa bai da yanci. Ni ina da yanci. Ni Amina Isyaku ina da yanci, kuma wallahi babu jami'in tsaron da ya isa intimidating ɗina. In gaya ma gaskiya kenan. Jama'a, kun gan shi, wai saboda wai sai na je na yi magana da ogan shi. Wai sai na yi magana da ogan shi wai a sauke ni a mota. Ba wanda zai sauke ni a mota, wallahi. Ba wanda ya
Har kana cewa wani wai dan arewa bai da yanci, kana jami'in tsaro kana gaya min wai dan arewa bai da yanci. Ni ina da yanci na, ba wani jami'in tsaron da zai intimidating ɗina. Yan Najeriya ce ni. Kun tsai da motar haya da na shigo ciki, kun ce illegal citizen su fita, sun fita. Ni na nuna muku ID card ɗina national, sannan ka ce wai dole sai na sauko na je na yi magana da oganka. Me oganka zai mun? Me oganka zai mun? Har kana gaya mun wai kai wai dan arewa har wai har wani yanci gare. Eh, dan arewa bai da yanci, ni ina da nawa yancin, na kuma san me nake, ba sakarai bace. Kuma ba wanda ya isa ya sauke ni daga motar nan. Ta ce wai sai an sauke kayana, wallahi in za a kwana nan ba wanda ya isa ya sauke ni. Jama'a, ina nan bisa hanyar Daura, daga Kano zuwa shiga Daura, da immigration sun tare ni, sun ce wai suna binciken illegal immigrants wanda suka shigo daga ƙasashe ba bisa ka'ida ba. Na nuna musu kati na, wannan da nake muku ɗauka shine wanda